Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wasu jawabai masu wanda suka ɗau hankalin al'ummar musulmi wanda a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya gabatar a wajen dandazon taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda shehi malami ya wasu bayanai game da darajoji da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda al'umma kowa ya gamsu da irin bayanan da Annabi da bayanan da Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka yanzu don jin wa'annan gwalagwalan bayanai na Imam Junaidu Abubakar Bauchi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Lafiya bija sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na garin Boto, ina farin cikin kyakkyawan shaida da na samu daga gurinku na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama ni da kuka yi kuka gayyace ni. Na amsa gayyata kuma na zo domin na haɗu da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ga juna, mu sada zumunta ma junanmu, sannan mu jaddada ma junanmu abinda ya ƙulla zukatanmu na soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakika kamar yadda kowane musulmi ya zamo dole ya san addininsa, to abin da ya zamo dole kafin ka san addinin ka she ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zo da addinin, ya zo da musuluncin, ya zo da alƙur'anin, ya zo da duk abin da za ka gani a musulunci ka nuna. To abin da farko ya zamo dole a gare ka kasan waye ne Annabi Muhammad. Dan Allah Ubangiji ya faɗa maka waye shi a cikin Alƙur'ani. Malamai suka yi daga waɗannan ayoyin Alƙur'ani. A Alƙur'ani dai Allah Ubangiji ya siffanta shi da rahmatan lil alamin. Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba ga talikai. Ani dai Allah ya siffanta shi da ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya siffanta mana shi mai tausayi ne, mai jin kai ga muminai. Hakika babban manzo ya zo daga cikinku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake damunku yake muku nauyi, to abu ne mai girma a gurinsa. Harisun alaikum, yana son ku da alkhairi. Bil muminina ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai ga muminai. Wannan kuma haka Allah ya siffanta Annabi da shi, ba ma a Alkur'ani ba, har a littattafan da suka zo kafin Alkur'ani. Haka yake cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, an tambaye shi aka ce hal kana Rasulullahi mausufan fit taurati, shin akwai sifofin Annabi Taura? Sai ya ce wallahi mausufin fit taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Wallahi Annabi akwai sifofinsa a Taura kamar yadda akwai sifofinsa a Alqur'ani. Allah ya siffanta Annabi a Taura da ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkila laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan. Sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce, ai a Attaura ma Allah ya ce ma annabi shahidan, mai shaida wa dukkanin al'umma da annabawansu, wa mubashiran, mai wa naziran, mai gargaɗi. Anta abdi wa rasuli. Allah ya ce ma annabi, kai bawana ne kuma manzona ne. Samaitukal mutawakkila, na ambace ka mai dogaro da ni. Laisa bi fazzin, ba mai mummunan hali ba ne, wala galizin, ba mai kakkausan zuciya ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, baya ɗaga murya a kasuwa, wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, idan an masa laifi baya ramawa da laifi, walakin ya'fu wa yasfa, annabi yana afuwa yana rangwame. Kuma Allah ya yi alkawarin ba zai ɗauki ransa ba har sai ya daidaita wannan addini karkatacce, bi an ya ƙulu la ilaha illallah, sai mutane sun ce la ilaha illallah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan, Allah ya buɗe idandunan da suka makance, wa quluban gulfan, da zukatan da suka yimke, wa azanan summan, da kunnuwan da suka kurumta. To haka siffofin annabi yake a cikin Alkur'ani, kuma haka siffofin annabi yake a cikin Attaura. Allah kuma ya siffanta shi a Alkur'ani da wannan tattausan zuciya da tattausan halin. Sai ya ce, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, saboda girman rahaman da Allah ya zuba a zuciyanka ka zamo mai daddaɗan mu'amala, mai sassauƙan hali. Da ka zamo mai baƙin hali da mummunan zuciya, da sahabbai ma ba za su iya zama da kai ba. To fa'afu anhum, ka ci gaba da musu afuwa, wastaghfir lahum, in sun yi laifi ka nema musu gafaran Allah. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka din fara al'amari ka dogara da Allah. To haka Allah yake siffanta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan muka duba muka ga yanda Allah Ubangiji ya siffanta annabi a Alkur'ani ya girmama shi, sai ka ga yabon da zaka masa da girmama shi da zaka yi bai kai yabon da Allah da ya halicce shi ya masa ba, kuma bai kai girmama wanda Allah da ya halicce shi ya masa ba. Shine wani mai yabo ya ce, ya Mustafa min qabli nash'ati Adama wal khawnu lam tuftah lahu iglaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'dama asna ala akhlaqika al khallaqu. Ya zababben Allah annabi Muhammadu, wallahi kai zababben Allah ne tun kafin a halicci annabi Adam, lokacin halittu suna babu. Wannan kuma hadisin al-Imam al-Baihaqi ne da annabi ya ce, kuntu nabiyyan wa adamu munjadilun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum bi awwali amri ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa, har zuwa ƙarshen hadisin. Annabi ya ce, zan ba ku labari ni ne annabin Allah wanda tun annabi Adamu yana da laka. Zan ba ku labari ni ne annabi Isa, ni ne kuma addu'an annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zababbe ne tun kafin Adamu. Wal kaunu, lokacin halittu, lam tuftah lahu iglaqu, ba a buɗe su daga kwansa na babu ba. Ayarumu makhluqun sana'aka ya rasulullahi, wani halitta ne zai iya yabanka da daidai matsayinka? Ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaq, bayan mahaliccinka Allahu shine yake yabanka ya rasulullah. Saboda haka idan ka duba zaka ga yanda Allah yake yaban annabi da girmama annabi wani irin abu ne wanda zai ɗaure hankalinka, ka ce wannan dai bawan Allah ne, amma ka duba yadda Allah yake girmama shi. Domin a dukkanin yadda annabi yake Allah ya tsarkake shi, Allah ya tsarkake annabi a hannunsa. Sai Allah lokacin da annabi ya yi jifa, Allah ya ce, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka yi jifa a yaƙin Badar, da ka jefa tsakuwa cikin tafin hannunka, idon dunan kafirai sama da ɗaruruwa ya cika da tsakuwa. Ya Rasulallahi, ba fa kai kai jifan ba, Allah ne ya yi jifa. Allah ya tsarkake shi a hannunsa. Lokacin da sahabbai suka mubaya'a, Allah ya ce Allah suka yi wa mubaya'a. Innal ladina yu'unaka innama yu'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Masu yi maka mubaya'a ya Rasulullah, amma Allah suke wa mubaya'a, su sani cewa hannun Allah ko kuduran Allah ita ce sama da hannayensu gabaki ɗaya. Allah ya tsarkake annabi cikin harcensa.
Allah sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi bai taɓa furuci akan san rai ba. Duk abin da kaji ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a kaji ya faɗa, to wahayi ne, ko alifin kaji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin ɗabakan halittansa tsarkakakke ne shi. Duk da cewa wasu sun ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da wahayi aka masa, akwai abin da kuma ba wahayi aka masa ba, ijtihadin sani. Na'am, malamai sun faɗi haka, sun tafi akan cewa manzon Allah yana ijtihadi, ma'ana ba a saukar masa wahayi da abu ba ya yanke hukunci da abin da ya gani. To amma ijtihadi na manzon Allah daidai ne, sabila da shi ijtihadi kana yin sa ne gwargwadon yanda ka fahimci hukuncin Allah. Shine abin da ake nufi da al-ijtihad. Gwargwadon wani abu ya zo ba a ba da hukuncinsa ba, sai ka yanke ma abin hukunci gwargwadon wasu ayoyi ko wasu hukunce-hukunce da suka gabata. To manzan Allah ko ijtihadi yayi tsarkakakke ne shi a cikin ijtihadin. Sabanin wanda suke cewa annabi ma'asumi ne a iya abin da aka masa wahayi, amma abin da ba wahayi aka masa ba ijtihadi ne, za a iya samun kuskure. Waɗannan ba su san waye manzan Allah ba, domin manzan Allah bai taɓa yin wani abu wannan abin ya zama kuskure ba, bai taɓa ba. Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Amr ibn As ya ce na zamo duk abin da na ji daga bakin manzan Allah ina rubutawa. Sai sahabbai suka ce yaya za ka na rubuta komai? Akwai lokacin da annabi yake magana cikin fishi, akwai lokacin da yake magana cikin farin ciki, saboda haka kar ka rubuta komai da ka ji daga bakinsa. Sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, gashi ina rubuta abin da na ji daga gurinka, amma wasu sun ce kar na rubuta komai. Annabi sai ya ce masa uktub, duk abin da ka ji daga guri na ka rubuta. Sai annabi ya nuna harcensa, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma kharaja min haza illa haqqun. Annabi sai ya nuna harshen sai ce na rantse da wanda raina ni Muhammadu Rasulullahi yake hannunsa, kaga wannan harshen ba abin da zai fito daga cikin wannan harshen sai gaskiya. Haka manzo Allah duk abin da ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa Allah ya masa. To kaga Allah ya tsarkake manzon Allah har a maganan da yake fitowa daga bakinsa. Manzon Allah, Allah ya ce masa inna anzalna ilaykal bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina kasima. Mu muka turo maka da Alqur'ani dan kai hukunci wa mutane da abin da Allah ya fahimtar da kai, da abin da Allah ya nuna maka. Saboda haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, Allah Ubangiji ya yarda da wannan abin. Abin da zai nuna maka haka shine lokacin da aka yi shelan a fito yaƙi, manzon Allah ya ce a fito yaƙi, a fito domin a tafi yaƙi. Wasu sahabbai suka zo suka kawo uzuri, kuma uzurin nasu ba wani uzuri ba ne na ku zo mu gani. Wasu sun zo da uzurin da ba haka ba ne. Wasu kuma munafukai ne, dama ba su ƙaunar su fita yaƙi ɗin, suna Allah Allah ne annabi ya fita da shi da sahabbai, wani abu na sharri ya samu annabi da shi da sahabbansa. Waɗanda su munafukai ɗin ne, Allah shi bai so a ba su dama a ce su zauna ɗin ba. Waɗanda ma suka zo da uzurin da ba hakan ba ne ba, ala salasatin lazina kullifu ko wanda Allah ya faɗa mana hatta iza daqat alaihimul ardu bima rahubat, waɗannan sahabbai guda uku su Ka'abu da sauransu, su ma ɗin duk Allah ya ce da ba a musu izinin da ba a yadda su zauna ba. Ma'ana lokacin da manzo Allah ya ce a fito yaƙi, duk wanda suka zo suka nemi izinin su zauna ɗin nan, da annabi ya ce duk wanda ya zauna to ya san cewa baya tare da mu. Manzo Allah ya nuna bai yadda wani ya zauna ba. Allah shi haka ya so. Amma manzon Allah saboda rahamansa, annabi baya son a tona asirin munafikai, annabi baya son kowa da kowa a gane shi, a gane gajiyawansa. Duk wanda ya zo da uzuri ko na ƙarya ne ko gaskiya ne, sai annabi ce ba komai, ba komai, ba komai, annabi ya kawar da kai. Bayan nan Allah sai ya saukar da wahayi, afallahu an kalima azinta lahu. Allah ya maka afuwa ya Rasulullahi. Ka sani ba Allah yana tuhuman ka dan me yasa ka musu izini ba ne. A'a, Allah ya yafe maka, ba ka yi laifi ba ne ya Rasulullah. Amma lima azinta lahu, me yasa ka musu izini? Sai Allah ya fara turo da saƙon afuwa da girmamawa da kambamawa ga annabi kafin Allah ya tambayi annabi me yasa annabi ya musu izini. Domin kar kawai a ce ma annabi lima azinta lahu, Wani ya ga abin a matsayin Allah ya yi mu'ataba wa annabi, Allah ya ƙalubalanci annabi, sai Allah ya ce afallahu anka. Kaman ka ce Allah shi gafarta malam da girman kujeranka, Allah ya yafe maka, lima zinta lahu, me yasa ka musu izini? To Allah bai taba tuhuman manzon Allah ba, Allah bai taba yin mu'ataba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka Allah ya tsarkake manzon Allah cikin harcensa, Allah ya tsarkake manzon Allah hatta a ƙwayoyin idansu. Allah ya ce ma zagal basar wa ma daga, wannan ido na manzon Allah bai kau ba kuma bai ɗagawa ba. Saitin abin da aka nufi ya kalla, wannan abin ya kalla, bai kalli wani waje ba. Ana magana ne a daren mi'iraji da manzon Allah. Annabi ya yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Jerusalem, wanda aka yi shi a dare ɗaya, sannan ya yi mi'raji. Shine Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Malamai suka ce saboda Allah ya nuna maka girman wannan Isra'in, Allah bai ce subhanallazi sara abduhu ba, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Asra bi abdihi, fi'ili din, wannan fi'ili din lazim ne, amma sai aka ƙara mishi alhamza ya zama muta'addi. Asra bi abdihi, Allah ne ya yi tafiya da bawan, ba bawan ba ne ya tashi ya tafi. Asra bi abdihi laylan, ya tafi da bawansa da daddare, min almasjidil haram, daga masallacin Makka, ila almasjidil aqsa, zuwa masallacin Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, dan mu nuna mishi ayoyinmu. Shine wannan Isra'i wadda manzon Allah ya je ya ga an tara annabawa gaba ɗaya sun taru. Annabi ya yi musu limanci, ya sallaci, ya yi sallah a gabansu, ya ga annabawa gaba ɗaya, har yake ce urida alayyal anbiya'u fa iza Musa darbun min rijali ka annahu min rijali shanu'a, fa iza Isa ibn Maryama aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwata ibn Mas'ud, fa iza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibakum, fa iza Jibril aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihyatal Kalbi. Manzo Allah ya ce ya ka kawo annabawa, sai naga kowa, naga Annabi Musa kumama ne, ba mai jiki ba ne, kamar irin mutanen nan na Yemen. Sai na ga Annabi Isa yana kama min da sahabi na Urwatu ibn Mas'ud. Sai na ga mala'ika Jibril yana min kama da sahabi na Dihiyatul Kalbi. He na ga Annabi Ibrahim, he na ga yana kama da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka tara masa annabawa. Shine abinda Albusiri yake ce saraita min haramin lailan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min az-zulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam turami وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على الخدم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسرا أي مكتتم. Manzo Allah yayi Isra'i, bayan Isra'in sannan yayi Mi'raji, aka naɗa sammai gaba ɗaya. Fadawal arda sa'iran was samawati ula fawqa halahu isra'u, he ya naɗa sammai gaba ɗaya yayi Isra'i. To a wannan wato yayi Mi'raji, to a wannan mi'rajin ne Allah yake ce ma zagal basar wa ma daga, idan annabi da ya shige mustawa, ya shige al'arshi, ya shige qaba qausaini au adna ɗin nan da Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, to idan annabi bai kau ga barin abin da ake so ya kalla ba. Kaman kai ne ka zo kana nuna wa mutum jinjirin wata, idan ka ya ga jinjirin wata, sai ka zo kana nuna masa kalli can, kalli can, kalli can, kana ta ce masa kalli can. To shi annabi saitin abin da Allah ya saka idansa ya kalla, to saitin abin ya kalla, idansa bai je ko ina ba. Ma zagal basar wa ma taga. To haka Allah Ubangiji ya tsarkake zuciyar manzon Allah. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata kirjinka ba. Zuciyan annabi an yalwata shi da haƙuri, an yalwata zuciyan da ilimi, wanda ga Annabi Musa yana roƙon Allah yana ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi. Gashi Allah ka yalwata kirjina, ka cire kulli a harcena. Yana roƙon Allah rabbi shrah li sadri, amma ga annabi Allah yana tambayansa alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu buɗe kirjinka min yalwata kirjinka ba. Wa wada'na anka wizrak, ashe ba mu ɗauke maka laifuka ba, mu ɗauke maka nauyin da yake bayanka ba. Allazi an qada zahrak wa rafa'na laka zikrak, mun ɗaukaka ambatonka.
Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anan wa rafa'na laka zikraka shine ma zukirtu illa zukirta ma'i. Duk lokacin da aka ce la ilaha illallah sai a ce Muhammadur Rasulullah, ma'ana ba a taɓa raba sunan Allah da Annabi Muhammadu ba. Wa rafa'na laka zikrak. To haka Allah Ubangiji ya tsarkake zuciyar manzan Allah, ya zuba ilimi a zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar manzan Allah ta zamanto farfajiya na ilimomi da yawa. Annabiyul ummi wa a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u. Shine wannan tsaga ƙirjin da aka yi, aka tsaga ƙirjin, aka ciro zuciyan, aka wanke zuciyan, sannan aka mayar da zuciyan, aka ɗinke, aka rufe ƙirjin manzan Allah. Shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudgatan inda gasliha sauda'u katamathu yumna al-amini wa qad udi ma lam tuzi lahu al-anba'u. An tsaga ƙirjin, sai aka ciro zuciyan, sai aka cika zuciyan da ilimi, aka cika zuciyan da ma'arifa, aka cire duk wani irin nau'i na tabo a wannan zuciyar, sai aka mayar da zuciyan aka ɗinke. Shine wasu masana daga cikin masu bibiyan hadisi sai suka ce to yaya za a ce an saka zuciyan annabi an cire wani bakin abu rabon shaidan? Ai zuciyan annabi kan ya wuce a ce an shirya rabon shaidan a ciki. Sai masana manzan Allah suka ce kaman a cikinsa akwai Dr. Muhammadu Alawi Almaliki, sai ce ai wannan magana ne da yake nuni akan rahmaniyyar da Allah ya zuwa cikin manzon Allah. Da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to ana nufin kowa yana cikin rahaman nan, kowa yana cikin rahaman nan na manzon Allah, ma'ana har shaidan da jama'ansa su ma al'alamuna ne. To da aka tsaga ƙirjin annabi aka ce an cire rabon shaidan, ma'ana an cire rabon rahaman ceton da shaidan da jama'ansa za su samu ran alkiyama, ma shine rabon shaidan din. Ma'ana an tsaga ƙirjin annabi sai aka ciro rabon da shaidan zai iya shiga cikin ceto ran kiyama, shine rabon shaidan din. Amma ba wai wani bakin hali ba ne ko mummunan gaba ko hikidi ko gilli ko hasada aka cire a zuciyar manzon Allah. Tun ran da aka halicci zuciyar manzon Allah, zuciyar annabi fara ne tas, babu mummunan hali, babu mummunan kudiri, babu hasada, babu kyashi, babu keta, ba wani abu sai haske a zuciyar manzon Allah. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. To haka Allah Ubangiji ya tsarkake zuciyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yalwata zuciyar manzon Allah. Allah kuma da ya tashi zai sifanta maka annabi a ɗabi'ansa da kulliyarsa gaba ɗaya, sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ya Rasulullahi kana kan ɗabi'u masu girma. Mu kalli ayan, Allah bai ce ba cewa yayi kai ɗin nan ka sifanti da ɗabi'u masu girma ba, ba haka Allah ya ce ba. Sai ya ce la'ala khuluqin azim. Ala yana nufin istila, da aka tara ɗabi'un girma da mutunci gaba ɗaya sai aka ɗaura annabi Muhammadu a saman su. Ma'ana ɗabi'un su suke bin annabi, ba annabi ne yake bin waɗannan ɗabi'un ba. Idan an ce gaskiya to sai da ta bi manzan Allah ta zama gaskiya. Idan adalci sai da ta bi manzan Allah ta zama adalci. Idan an ce rukun amana sai da ta bi manzan Allah ta zama rukun amana. Ma'ana ɗabi'un girma gaba ɗaya da aka tara su to annabi ne a saman su, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin azim. Haka za mu ga Allah Ubangiji yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba ambatan sunansa ba, bai taba ce masa ya Muhammad ba, bai taba ba. A kira manzon Allah da ya Muhammad ma Allah ya haramta, domin sahabban da suke kira manzon Allah da ya Muhammad sahabbai ne, yan aljanna ne, amma har yanzu in kana karanta Qur'ani kana ce musu ba su da hankali, sabila da sun ɗaga murya a hadaran manzon Allah. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Ya Rasulullahi, wanda suka zo suna ce maka ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, subhanallah, ba su da hankali. Aksaruhum la yaqilun, ba su da hankali. Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri sai ka fito da yafi musu. Laifinsu shine sun kira annabi da kalman ya, sun kwala ma annabi kira. Ba ma ya Muhammad ba, a'a, ka kira annabi da ladabi ma Allah ya ce ka kula. Sabila da a larabci kira nau'i biyu ne, akwai addu'a'u, akwai annida'u. Annida'u shine kira na ya, a ce yawa ne, kaman ƙarami ya kira babba, ya kira ƙarami, ya kai ɗana, ya kai wane, ya kai wane, shine annida. Addu'a'u kuma shine babba Ƙarami ya roƙa, ya roƙa, ya kira babba. To shi kira na ya Allah ya hana a yi wa manzan Allah. Amma roƙo ma da Allah ya ce qul du'uni astajib lakum, Allah sai ya ce to in za ku roƙi annabi ma to ku tantance, ku yi ladabi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar kuna roƙon annabi kamar yadda kuke roƙon shashi. Ma'ana hatta a roƙon manzon Allah, Allah ya ce a saka ladabi a ciki. Ballantana kuma a zo ana kwala wa manzon Allah kira. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Kar kuna bayyana murya a gaban manzon Allah, kuna ɗaga murya. Aka ce wani sahabi yana da murya mai tashi. To bayan an saukar da wannan ayan sai ya koma gida yana ta kuka, yana damuwa, yana bakin ciki. Annabi ya ce yaya ba na ganin wane? Sai aka je gida aka bincika, sai matansa ta ce ai ya ce an saukar da aya yana nuna ya yi laifi wa manzon Allah na ɗaga murya. Da aka dawo manzon Allah, annabi sai ya ce to a faɗa masa shi ba ɗan wuta ba ne, shi ɗan aljanna ne, ya sake ransa. To da ya dawo yana zuwa fadan manzon Allah, in yana magana da manzon Allah yanda ka san yana raɗa a hankali a hankali, har sai da Allah ya saukar da innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wanda suke ƙasa ƙasa suke rintsa muryansu a gaban sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ashe kun ga Allah shi ya girmama manzon Allah. Saboda haka ashe mu idan mun girmama annabi mun yi kanmu ne, ba mun taimaki manzon Allah ba ne. Shi dama maɗaukaki ne, in mun girmama shi to mun girmama kanmu ne. Idan mun yabi manzon Allah dama shi a yabe yake, Allah ya yabe shi. In mun yabi annabi mun yabi kanmu ne, mun nema ma kanmu wasila ne da fadila. Saboda haka ashe duk waɗannan jalasat ɗin yana raya zukatanmu ne domin mu girmama annabi mu nemi lada, ba don mu girmama annabi da abin da za mu ƙara masa darajar da ba yi da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ainihin abin da maulidi yake so ya samar a zukatanmu shine kwaikwayon manzan Allah. Kwaikwayon manzan Allah ba kawai mu zo mu haɗu mu watse ba. Me muka yi? Wani abu annabi ya canja a rayuwanmu? Me muke yi wanda da mara kyau ne amma saboda zuwa gun maulidi muka gyara, saboda an faɗa mana manzan Allah mai kaza ne? Dan ka san babu yanda da ai san da kake yi ma annabi ya zamo ya tabbata soyayya na gaskiya, ya zamanto kuma kana shura kafanka akan umarnin manzan Allah. Idan an ce maka annabi ya aikata kaza to yi maza ka ɗauka. In an ce miki annabi ya aikata kaza, yi maza ki ɗauka, ki karɓa, ki aiki da shi. Wannan abin da ake so maulidi ya canja tattare da mu kenan. Amma maulidi ba yi da amfani a gurinmu idan ba zai canja mu daga ɗabi'un da ba shi ne na manzan Allah ba zuwa ga ɗabi'un manzan Allah, ba zai mana amfani ba. Amfani shi ne muna ƙarya to annabi mai gaskiya ne, to mu dawo masu yin gaskiya. Dan ya ce alaikum bisirki fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Ko wa iyyakum wal kaziba fa innal kaziba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kaziba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Annabi ya ce na hana ku ƙarya, na hana ku ƙarya, ƙarya wuta yake kai mutum. Na hore ku da gaskiya, gaskiya aljanna yake kai mutum. Shi fa annabi duk cikin halaye ba halin da yake ki kaman ƙarya. Duk cikin halaye ba halin da annabi ya tsane shi kaman ƙarya. Annabi ya ce za ka iya ganin mumini da kowane irin jarrabawa na ɗabi'a. Kaga mumini ya samu kansa wani lokaci ya aikata laifi na kuskure, ko kaga mumini yana da wani abu kamar mai jin kai, jiji da kai haka, ba abun mamaki ba ne, kuma muminin ne. Ko kaga mumini ya faɗa a laifi wani lokaci ya aikata saban Allah, amma annabi ya ce ba za ka taɓa ganin mumini makaryaci ba, za ka taɓa ganin mumini makaryaci ba. Mumini gaskiya yake yi. To ina gaskiyan yake? To kaga ashe in muka zo gurin maulidi sai mu ɗauki halin manzon Allah na gaskiya. In muka zo gurin maulidi sai aka ce mana tsakaninka da kai da wani kun yi faɗa, ga ku kun zo kun taru a gurin maulidi.
Kuma ba ku ga maciji. To anya kuna son annabin da gaske? Kuna faɗa akan me? Bayan annabin mai kyakkyawan hali ne, yana yafiya. Ɗazu muka faɗa, yana yafiya, yana afuwa, bai taɓa kama mai laifi akan ya masa laifi ba. Akwai fa wani wanda ya kashe sahabban annabi sun fi 100, ya yi walaƙanci ma annabi da sahabbansa. Annabi har ya ce duk yadda aka ga wannan mutumin a kamo shi, sunansa Sumama ibnul Usal. Sahabbai suna cikin yawo suka gan shi yana wanka, ba su ma san shi ba ne, suka kamo shi suka zo da shi. Annabi ya ce kun san waye wannan? Suka ce a'a. Annabi ya ce Sumama ne wanda na ce in kun gan shi jininsa ya halatta. Suka ce to shi kenan, magana ya kare, yi mana izini mu sare kansa ya Rasulullah. Annabi ya ce ku bar shi. Sumama, muna neman ka yi abu ɗaya mu amintar da kai, mu yafe maka laifin da kai gaba ɗaya. Ya ce me? Ka shiga musulunci, ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce ni kan ba zan musulunta ba, ba zan musulunta ba. Ni dai idan kana neman fansa to ni basarake ne, zan iya biya. Idan kuma kana neman kashe ni ne, to ka kashe ni. In ka kashe Allah wa annaka rasulullah. Kun ga irin afuwan manzon Allah. Saboda haka kamata yayi a matsayin yadda muka taru a nan saboda manzon Allah, duk wanda muka zo nan tare da shi wanda ya mana laifi mu ce mun yafe maka saboda manzon Allah. To wannan fa alaman mun fara ɗabbaka san manzon Allah tun daga nan kenan. Ba ku zaman lafiya da abokiyar ɗakin ki, to in mata miki wani laifi ne abokiyar zaman gidanki, na yafe miki saboda manzon Allah. Wannan shine son manzon Allah fa. To haka manzon Allah yake. A'a, idan an ce maka manzon Allah mai sada zumunta ne, baka sada zumunta, sada zumunta. Manzon Allah ya ce Allah ya mun wasiya da ausani rabbi bi tis'in usikum biha, ausani bil ikhlasi fi sirri wal alan, wal qasdi fil gina wal faqr, wa an asila man qata'ani, wa udiya man harramani, wa a'fuwa amman zalamani, wa an yakuna. Manzon Allah ya ce Allah ya mun wasiya da ɗabi'u tara. Daga ciki manzon Allah ya ce Allah ya mun wasiya in sadar da zumunta ma wanda ya yanke mun zumunta, in ba ma wanda ya hana ni, in yafe ma wanda ya zalunce ni. Kaga duk waɗannan ɗabi'un ya kamata mu ɗauka muna amfani da shi, mu bar cutar da junanmu. Annabi ya hana, ya ce almuslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakziluhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ba zai cuce shi ba, ba za ka zagi mutum ba, ba za ka ci naman mutum bayan bayan nan ba, ba za ka walakanta mutum ba, ba za ka so musiba ya samu dan uwanka ba. Har annabi ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fa Je har duk matan da suke nan, Allah ya biya muku buƙata, ya saka muku da alheri, ya yi albarka ma 'ya'yanku, ya ba ku zaman lafiya, ya ba ma 'ya'yayanku maza na gari. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Yanda kuka zo nan don ku ji labarin masoyinku manzon Allah, Allah ya sa annabi ya cece ku ran alkiyama. Haka mu ma maza yanda muka zo nan wajen, Allah Ubangiji ya cika zuciyarmu da imani, kuma Allah Ubangiji ya sa a cikin halayen da aka faɗa na manzon Allah mu ɗauki koda ƙwaya ɗaya ne mu ɗabbaka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya mayar da kowa gida lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ashek Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya shayar da al'ummar musulmi soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bayyana wa al'umma girma da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.